Shugaban ƙasar Turkiya ya ce sam ba zai taɓa ɗaukan reni ba ga mutanen da ba sa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya a ƙasarsa, wanda ya kama tuni ya kama mutum biyu wanda suka wallafa zanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka siffanta shi a cikin fim. Tuni ya kama su, shi ba zai taɓa yadda ba wasu mutane su zo su rena wa su ƙetare jallayi su taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya shugaban ƙasar Turkiya, Allah ya masa albarka. Wannan bidiyon nawa ku yi min share dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda share ne wanda maƙiyan musulunci su gani. Gaskiya muna jinjinawa shugaban ƙasar Turkiya da ya ɗauki wannan matakin cikin gaggawa, wanda a fusace ransa a ɓace ya ce wallahi mutanen nan sai ya yi hukunci a kansu, kuma duk wanda ya sake zana zanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba zai taba bar shi ba. Kuma muna goyon bayan shi. Lallai ni na ji daɗi wannan hukuncin dai, saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba za mu yadda a taba shi ba. Ba za ba mu wanda yake da goyon baya. In kaga mutum ya goyi baya a yi zane a nuna sufan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, munafiki ne, kuma wanda ya yi rida ne. Ya kamata wa'annan mutane, na rintse da Allah, a rataye su, a rataye su. Ina goyon bayan ka, shugaban ƙasar Turkiya, Allah ya saka da alkhairi. Ina mutane na masoya masu san musulunci, Allahu akbar, ku yi sharing wannan bidiyon nawa dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda maƙiya su gani, saboda mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba abun wasa ba ne a wajen mu. Duk wanda ya ƙetare gyallaye to ba ma ganin shi da mutunci. Duk wanda ya taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ma tare da shi, kuma ba ma san shi. Allah ya ƙara wa Annabi daraja, Allah ya ƙara wa Annabi daraja, Allah ya kashe mu cikin son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna jinjina wa shugaban ƙasar Turkiya da dai dakan tsayi ya tashi ya ga ya kama wa'annan mutane mugaye wanda suke zuwa siffanta manzon Allah, su yi fim da shi, su yi koyi, su yi kwaikwayo da shi. Allah ya tsine musu albarka, Allah ya ƙara tona musu asiri, Allah ya ƙara tona musu asiri, kuma Allah ya sa su a wutan tan na ƙasan wutan nan na ƙasan bakwai. Allah ya sa su duk wani munafiki wanda yake ƙetara mana jalla ya taɓa mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kashe shi cikin, Allah ya kashe shi a wulakance, Allah ya kashe shi a wulakance. Muna fatan alkhairi ga masoya musulunci, kuma ga masu teaching addinin musulunci, ga masu teaching Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu zaman lafiya, amin. Kuma Allah ya kashe mu cikin imani, Allah ya kashe mu cikin musulunci, amin. Ina godiya sosai, ku yi min sharing wannan bidiyon na.
Mutane da yawa suna mun wannan tambayan, wai shin me dalilin da yasa Iran ita ma bata kai ma Isra'ila nuclear facility Isra'ila hari kamar yadda Amurka da Iran Isra'ila suka kai mata hari a wurin nuclear facility ɗinta ba? Amma abin da mutane ke so su gane a wannan magana shine kowace ƙasa da irin abin da take neman ta cimma a kowane yaƙi. Kaga su Isra'ila babban damuwarsu shine su destroying nuclear facility na Iran, su zo su canja shugabanni, su canja tsarin mulkin su, su ruguza ƙasan kamar yadda suka masu Libya da wasu abubuwa makamantan haka. Ita kuma Iran target ɗinta shine na farko so take ta bayin makanta lokaci, ba so take yaƙin ya karu ba, so take ya zama na farko ta ja makanta girma a gaban Isra'ilawa ta hanyar mayar musu martani game da duk kowane yaƙi da suka mata, na farko kenan. Na biyu, ta bayi makanta lokaci, ta nima makanta lokaci wurin ƙarasa wannan nuclear program da ake zargin cewa suna da shi. Na uku, so take duniya su kalle ta a matsayin ita ake neman faɗa, ita kare kanta take ba neman faɗa take ba. Abinda Iran take so duniya su kalle ta kenan, saboda idan ana kallon ta a matsayin mai kare kanta ba a matsayin mai neman faɗa ba, hakan zai sa ta samu goyon bayan mutanen duniya, ta samu goyon bayan shugabannin ƙasashe. Menene neman goyon bayan duniya da kuma goyon bayan shugabanni zai taimaka mata a wannan yaƙi shine zai saka ma Isra'ilawa pressure a game da lamuransu a duniya, tunda kaga har yanzu akwai ƙasashen da su ba su kallon Isra'ila a matsayin ƙasa ne mai zaman kanta da yawa, especially ta Middle East nan. To daɗa maimaita wannan abun zai daɗa sa wasu ƙasashe su daɗa barranta da ita, a daɗa jin haushin ta, yadda ko da wata ƙasa tana so ta alakanta wannan abun ta kalli Isra'ila a matsayin ƙasa mai gashin kanta, mai cin gashin kanta, jama'an ƙasan ba za su so hakan ba. Kuma kowace ƙasa tana aiki da interest mutanen ta ne, mutanen ƙasa. Unlike nan Najeriya, Najeriya ɗin ma abin da yasa ba aiki da interest mu saboda yanayin yadda mu muka salwantar da kanmu, ko komi aka mana muna ɗauka, shine dalilin kawai. To mu dawo kan maganar mu. Wannan na daga cikin dalilin da yasa Isra'ila, Iran bata ɗaukaka ƙaharar haranta zuwa irin wa'annan lamuran ba.
Bulama Makarfi ne ko Bulama Bukarti ne sunanka? To bari in gaya maka, ba za mu sake da maganan ka ba. Tun daga lokacin da shugaban ƙasar Nijar ya fito ya magana akan matsalan tsaron da ake fama da shi a arewacin Najeriya, yayi magana akan rashin tsaro a Maiduguri, ka fito ka karyata maganan. To tun daga lokacin mu yan arewacin Najeriya muka gano ka. A wancan lokacin ba a san ka ba, tun lokacin da wannan bawan Allah dan jahannaman nan yake fito yake magana, a wancan lokacin fa da ka fito ka kure shi, shine fa yan arewacin Najeriya suka san ka fa. Amma ka fito ka karyata wannan shugaban ƙasar Nijar da ya magana akan rashin tsaron da ake fama da shi a arewacin Najeriya a Maiduguri. Yanzu kuma ka sake ka bullo ta wani hanya saboda an fito da ACD ADC ne ko menene da wannan jam'iyyar, kana son kuma ka sake juya hankalin al'umma. To bari in gaya maka, kan mage riga da ya waye, mun san ire-iren ku. Ku ba abun da kuke sai dai ku buɗe Zoom ku dinga maganan wancan, ku yi maganan wancan, ku ba za ku yi abun da zai taimaka ma 'yan arewacin Najeriya ba. Yanzu kana son ka ballo da wani magana saboda ka juya hankalin mutane. Kai malam, mu fa a koda muna roƙon Allah ya kama zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Amma tun da ka fito ka karyata wannan shugaban ƙasar Nijar da ya magana akan matsalan tsaron da ake fama da shi a arewacin Najeriya a Maiduguri, to tun daga lokacin aka gano ka. Saboda haka ba abin da zaka gaya mana mu arewacin Najeriya mu yarda da shi wallahi. Mu a koda yaushe muna son duk wani ɗan adam da zai kasance a matsayin shi na mai kishin ƙasa, mai kishin 'yan arewacin Najeriya, to da shi muke yi. Saboda me? Muna fama da rashin tsaro a arewacin Najeriya. Amma a wannan lokacin ka zo ka fito ka karyata shugaban ƙasar Nijar, to kuma gashi na kawai gari gwamnan da kansa ya fito yana magana, kuma mu talakawa gashi nan muna ganin yadda ake fama da rashin tsaro a Maiduguri na Boko Haram. Amma haka ka fito ka karyata shugaban ƙasar Nijar, to wai sai ka zo yanzu kana sake faɗa wai wannan jam'iyyan na yaran tsoffin 'yan Abacha ne. Ina ruwanka? Kan da ba za ka yi fatan alkhairi ba, ba za ka musu fatan. To waye kake son a zaɓa yanzu? Faɗa mana waye kake son a zaɓa. Mu akwai da ce fatan alkhairi, sai ka musu fatan alkhairi, kai maka sa fatan alkhairi na shugabanni. Amma kana faɗa wani kaza kaza. To yanzu don Allah da Annabi, da wannan mulkin da muke fama da shi na wannan Tinubu da kuma wa'annan da suke son su haɗa kai, wataƙila alkhairi ne, ba za ka yi fatan alkhairi ba? To mun gano ka fa, kar ka fito ka sake wani magana wallahi. Ku taimaka ku share wannan bidiyon don Allah.